Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Miƙewa ya yi tare da gyara rigarsa, insha Allahu Hajja, har ‘ya'yana sai kin zauna da su kamar haka. Ahmad zaune cikin motarsa, Galadima zaune a gefensa, wuce kawai Ahmad ke saukewa bayan ya gama bawa Galadima labari. Shi ko Galadima murmushi kawai yake yi, zuwa can ya ce, amma mutumina ka bani mamaki da kai saurin karaya. Kwata-kwata ban zaci hakan ba daga gare ka. Duk da cewa ba wani son abin nake ba, amma ita har ta isa ta ce ba ta son ka, me za ta nuna maka? Banda ma zuciyar taka ta maƙale a ita ɗin, me za ka ci da ita? Me take taƙama da shi? Gefe Ahmad ya mai da kansa tare da faɗin girma, girma. Galadima ya tambaya, sannan ya ci gaba da cewa ai sai ka ce ta nuna maka a daidai inda girman yake. Tana nufin kasa sarrafa ta za ka yi ne? Wataƙila hakan take gani. Ai na so in nuna mata ni ba sa'anta ba ne ba, ba ta kai cikin cokali ba a wajena. Galadima dariya ya tare da faɗin, ai shi na gani ni ma, ai kawai ka tirke ta. Matsala ta ɗaya. Matsala ta ɗaya, ba ta iya yin shiru da bakinta. Har da ni tsofai-tsofai take. Allah ya sa da bakina, da tuni ta kai ni ƙasa. Ai ta gane son ta nake. Ka san me Sani? A'a, sai na auri Khadija ko ba ta so. Ina goyon bayan ka abokina. Dakatawa suka yi da hirar sakamakon makarantar su Samha da suka iso. Direba ne ya sauka bayan Ahmad ya miƙa masa kuɗi kamar yadda suka saba kowane lokaci. Bai jima ba ya dawo, Samha na bin bayansa fuskarta cike da fara'a. Daga nesa ta tsaya tana kallon motar tana fara'a. Daga cikin motar yake ƙare mata kallo. Wasai ya ji ransa fari ƙar. Hango Samha cikin fara'a, karkacewa ya gyara zamansa sosai yana ƙare mata kallo. Fuskar shi ɗauke da murmushi. Kallon Sani Galadima ya bi Ahmad da shi, a hankali ya zunguri Ahmad yana faɗin rabon da na ganka cikin farin ciki haka har na manta. Ba tare da ya kalli Galadima ba ya ce, Malam, baka ga Samha ba ne? Juyawa ya kalli Samha sannan ya kalli Ahmad da har yanzu idonsa na kanta. Ya ce na ganta, da alama so take ka tarye ta da kanka. Idon Ahmad a kanta ya ce ƙwarai kuwa, baka ga ta coge a waje ɗaya ba? Ai ta fi uwar fitina. Gilashin motar ya buɗe ya mata alamar ta ƙaraso da hannunsa. Bubbuga ƙafa ta fara, ganin haka ya saurin buɗe motar ya nufe ta. Hannunta ya riƙe yayin da ta kwanta a gefen jikin shi. Ƙarasawa motar suka yi yana mai ƙara manna ta da jikinsa tare da tambayar ta karatu. Tana ba shi amsa. Ganin Galadima ya sa ta ɗan shiga nutsuwa tare da gaida shi, sannan ta shiga neman bakin aljihun Ahmad. Sanin abin da take nema ya sa shi gyara mata gaba ɗaya aljihun da ke jikinsa, sai da ta duba sannan ta zumbura baki. Cikin murmushi ya ce ga kayanki can na ranar nan na taho miki da shi, ki ci na ci in mai da sauran. Wata rana na sake kawo miki, da haka har ki cinye, ni na bar shan sweet yanzu. Kayan ta jawo ta fara ci, duk kayan zaƙi ne, yayin da Ahmad da Galadima suka zuba mata ido. Kowa da irin tunaninsa. Kace-kace ta yi kayan sannan ta tattara ta ajiye ledar a jikinta. Uncle ɗin ta kalla wanda tunda ta fara bai iya cire idonsa a kanta ba. Uncle, ina maman? Ganin inda yake kallon ta ta kasa ƙarasawa. Uncle, daman kallo na kake yi? To me kake kallo? Kawar da kansa ya tare da murmushi sannan ya juyo ya ce ina kallon ki ne ina jin farin ciki. Ga ni ga ‘yata kusa da ni. Kin san idan ina kallon ki a koda yaushe kina tuna min da wani lokaci a baya. Ai na fi mamana kyau, haka Abba na yake cewa. Kallo ya bi ta da shi sosai, haka kawai ya ji ransa ya ɓaci. Kin san abin da zan faɗa ne da za ki ce min kin fi mamarki kyau? Ai idan Abba na ya ce min ina tuna mishi da wani lokaci a baya, daga ƙarshe cewa yake na so na ɗauko mamana amma na fi ta kyau. Ta gefen ido ya kalli da doke kuma sai ki ji daɗi an kushe uwarki ko? Ita ma haɗe fuska ta yi, ina son kyau uncle, kuma ina son duk wani abu mai kyau. Ni ban ƙi a ce na fi kowa ma kyau ba, kai ma da kake kallo na ai ganin kyau na kake. Oh, shi yasa yake zagin uwarki, ke kuma kina jin daɗi ko?
Ki daina bari yana yaudarar ki. Ba ki da wani kyau. Khadija ta fi ki. Khadija ta fi ki kyau. Ba za ma a haɗa ba. Har wani kyau ne da ke? Sosai Sama ta ɓata rai, wasa ta fara da hannunta ƙwalla cike da idonta, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, kai ma ka fi ni kyau kenan? Au, da kin fi ni kike gani? Ko ce miki ya yi kin fi ni ni ma? Hawaye ne suka fara sauko mata. Sani da ke gefe dariya yake ɓoyewa ganin inda Ahmad ke huci yayin da Sama ke hawaye. Saukowa suke wani na korar wani. Ahmad kuwa kallon Sama yake yana huci, ba ƙaramin haushi abban Sama ke bashi ba. Ƙara kallon Samha ya sannan ya ce shi kenan ki je sai na ƙara dawowa. Karon farko da ya ga tana kuka bai lallashe ta ba, don haka ta ƙi fita cikin motar. Ki je na ce sai na sake dawowa. Hawaye ta share tare da noƙe kafaɗa. Ina fa za ta tafi? Kuka fa take. Baka lallashe ta ba kamar yadda ka saba. Cewar Galadima da ya tsare su da ido, ba zan lallashe ta ba yau, don ban ga dalilin kukan ba. Ɗagowa ta ta kalle shi, ledar da ke kan cinyarta ta yi jifa da shi. Komai da ke ciki ya watse a cikin motar har jikin uncle ɗin, sannan ta fice a fusace. Galadima ya riƙe baki sannan ya shiga kiranta, ganin ta ƙi waiwayowa ya ce, wai barkono. Ahmad ne ya kalli jikinsa sannan ya kalli sama da ta riga ta yi nisa. Kallonsa ya maida kan Galadima ya ce, ka gani ko? Cikin dariya Sanin ya ce, yau an yi faɗa da uncle. To kai akan me za ka ce ba ta da kyau? Ba ta da wani kyau Sani. Akan me zai dinga sa ma yarinyar girman kai? Umarni ya ba wa direba su bar wajen. Samha a mota bayan direbanta ya ɗauke ta akan hanyarta ta zuwa gida babu abin da take sai kuka. Duk iya santa da ta tsaida kukan ta gagara. Ba don ta san abbanta baya son tana magana da Uncle Ahmad ba, da ta gaya masa yau sun yi faɗa da Uncle Ahmad. Amma haushin da Uncle ya bata yau bata jin za ta iya ɓoye wa abbanta. Har suka isa gida tana kuka sosai. Idonta suka kumbura tunda take babu wanda ya taɓa mata irin abin da Uncle Ahmad ya mata yau. Tana kuka ta isa gidan tare da jiran dawowar abbanta. Ahmad kuwa bayan sun sauke Sani Galadima gidan su Khadija ya nufa. Sashin Inna Yalwa ya fara shiga cikin son ya ritsa Khadija a ɗakinta. Sai dai kash a ɗakin Innar ya same ta, ta tasa abinci a gaba tana ci. Da jin sallamarsa gabanta ya faɗi, kallo suka bi juna da shi cikin dakiya ya ce ina Inna? Kai tsaye ta ce sun je barka. Jim ya yi sannan ya shigo sosai. Hannun rigarsa ya nannaɗe bayan ya isa gaban Khadija. Zama ya yi tankwashe ƙafa ya sa hannu ya ɗauke cokalin daga gabanta tare da ɗibar abincin ya kai bakinsa. Sannan ya ce me yasa ba za ki aure ni ba? Kash! Wai ba an bar maganar ba? Ina fa za a bar ta? Ba kin je kin ce wa Alhaji kina so na ba? Ni ɗin? I mana. Kin ce masa wai ni na ce ina son ki. Iya sani na ban taɓa buɗe baki na ce ina son ki ba, sannan kika dawo kika ce ba za ki aure ni ba. Ni abin da nake son na sani a nan shine me yasa ba za ki aure ni ba? Idan har kina da gamsasshiyar amsa, na bar ƙara miki abin da ba kya so. Jim ta yi zuwa can ta ce Ahmad ina son ka san cewa babu aure a tsakaninmu. In ji wa ya gaya miki? Ke kika haramta? Ahmad, ni fa ba sa'arka ba ce. Kin girme ni ne? Ko ban girme ka ba shekarunmu ɗaya. Ka ga na fi ka girma. Idonsa ya ƙanƙance sannan ya ce nuna min a daidai ina girman yake. Su shekarunmu da kike magana a kai, ai ina daidai suke. Kallon nasa ta yi kamar yadda ya ce, dariya ce ta kama ta ba tare da ta san lokacin zuwanta ba. Kulewa sosai Ahmad ya yi. Ni kike yi wa dariya kuma? I mana, wannan ai abin dariya ne. Allah ya shirye ka, ka gane gaskiya amma ka bar zancen aure don Allah. Har yanzu ba ki bani amsar tambayoyin da na miki ba. Kallonsa ta sannan ta ce, Ahmad, ina ka taɓa ganin an ɗebe shekaru? Girma kuma na san ka fi ni Ahmad, shi yasa ma kake raina min hankali saboda kana ganin tsakiyar kaina ko? Ke dai kika raina min hankali. Akwai wani abu da zai gagare ni ne kike tunani? A'a, sam ni ba haka nake nufi ba. Na taɓa aure Ahmad, kai ko auren fari ba kai ba. Ina ruwanki? Na fi ki sanin wannan ai. Ahmad kenan wallahi na girme maka ina da Samha. Daman na san abin da kike taƙama da shi kenan.
Ni ma Fatima ‘yata ce domin da mace ne ni da na haifi kamar ta. Murmushi ta sannan ta ce sai kuma Allah ya yo ka a namiji. Ki bar wannan zancen Khadija, ni dai yanzu ina son na ji. Za ki aure ni? Wallahi babu zancen aure tsakanina da kai Ahmad. Ni ka bar min zancen rashin kunya. Akan na ce ba zan aure ka ba. Ba ina tunanin wai akwai abin da zai gagare ka ba ne ba. Ni yanzu ai Ahmad ka fi ƙarfina, ka wuce da sanin tunanina. Har tsoro kake bani wallahi. To ni idan na aure ka ai na shiga uku. Auren ne kawai ba zai yi ba Ahmad. Kallo ya bi ta da shi sosai ya tsare ta da ido, miƙewa ta ni dai na shiga uku da kai Ahmad. Don Allah ka bar limshe min ido. Ki ce dai in bar kallon ki. Haka ne ake limshe ido? Gyara da kyau in limshe miki ki gani. Ni kam ba zan gani ba Ahmad. Kaɗan ya rage maka ka zama wani iri. Murmushi ya har haƙoransa suka bayyana can ƙasa ya da murya ya ce za ki aure ni? A'a Ahmad don Allah ka bari. Bakin gadon Ina ta koma ta zauna sannan ta ce dama akwai maganar da nake son mu yi. Wai don Allah Ahmad haka zan zuba wa baban Sama ido ko magana baya bari in yi da ‘yata bare in ji damuwarta? Khadija kenan. Ai na gaya miki abin da ya dace ki yi kika ƙiya. Na ce miki ki tambaye shi haƙƙinki. Da a ce kin mai haka daga lokacin zai gane kuransa. Shi kaɗai ya samar da ita? Ina ce ya haɗa ƙarfi da ƙarfe aka yi. Ai abin haɗin gwiwa ne kenan shi kaɗai zai shanye roman. Idan za ki buɗe baki gara ki buɗe ni har gidan sai in kai ki idan za ki mai haka. Idan kuma ba za ki iya ba kar ki sake min zancen Samha. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle sa ta ce me yasa yanzu ka rage damuwa da Samha? Alhalin da ka fi ni damuwa da barinta a can ɗin. Ba ka sati sai ka je makaranta ka duba ta yanzu duk ka bari. Da na yi magana sai ka ɗauko wani shirmen ka can daban. Tafiya ya fara tare da faɗin i na rage damuwa da ita ɗin. Ni bawanku ne da zan dinga binta makaranta ko da yaushe. Hararsa ta yi sannan ta zo ta wuce sa a fusace. Shi ma ajiyar zuciya ya sannan ya bi bayanta ya fice ya bar gidan. Kwana biyu Khadija kwance ta yi shi. Ga ta dai lafiyar ta lau amma yanayinta kamar mara lafiya. Damuwa ne cikin ranta ta rasa yadda za ta yi da shi. Magana kawai take son ta yi da ‘yarta amma ya gagara. A cikin ranta ta fara tunanin ko dai shawarar Ahmad ɗin za ta bi tabbas akwai cutarwa da rashin adalci. Tsintar kanta ta da kiran wayar shi yana ɗauka ta ce Ahmad kana ina? Inda kika aike ni. Allah ya baka haƙuri idan kana da lokaci ka zo ka kai ni gidan Usman ɗin. Shi kenan. Idan na tashi a ofis zan zo ki shirya. Ummi, wai me yake faruwa ne? Anti, Abba na ya dawo? Bai shigo ba tukunna wani abun ne ya faru a makaranta? Hawaye ta share sannan ta ce ba komai. Na ƙosa Abba na ya dawo kawai. Jinan Ummi, kin san idan ya dawo ya same ki a haka ni zai wa faɗa. Ni ba ki ɗauke ni uwa ba kenan. Ban da amfani a cikin gidan. Kin dawo kusan awa kina kuka. Kin kasa ce min komai. Ina jin ki, me ya faru? Hawaye ta share sannan ta ce anti wai ni mummuna ce. Jim ta yi zuwa can ta ce mummuna kuma? Eh anti wai ba ni da kyau. A'a wannan ƙarya ne Ummi. Waye ya faɗa hakan? Wani ne anti ya ce wai ba ni da kyau kuma har yana ce min mummuna. Wani? Ummi, kina magana da samari ko? Duk wanda ya ce ba ki da kyau ƙarya yake Ummi. Da alama son ki yake, kin san wasu mazan da haka suke fara bayyana son su. So, uncle ɗina ne fa, uncle ɗinki? Eh ɗan uwan mamana ne. Ina kika haɗu da shi Ummi? Kallon ƙofa ta yi sannan ta ce makarantar mu ya zo. Shi ne don ba ki da hankali kike jiran abbanki ya dawo ki gaya masa? Kar ki fara. Maza ki goge idonki ki kuma saki ranki. Ɗan uwan mamanki ne tsokanar ki kawai yake yi ba wani abun ba. Anti yana kallo na fa ina kuka bai lallashe ni ba sai ma ya ce wai in fitar masa a motarsa. Bai kyauta ba ko amma na tabbatar wasa ya miki. Ba zan sake magana da shi ba anti har duniya ta naɗe. Dariya anti ta yi, banda abinki Ummi wa yake faɗa da uncle ɗinsa? Babanki ne fa. Ni dai ba ruwana da shi anti. Inda abba na ne ba zai ce ba ni da kyau ba to ki yi haƙuri kar ki bari abbanki ya ji kin ji ko? A hankali ta gyaɗa kai. Idan Ahmad ya dawo ki ce masa ya je inda na Idan Ahmad ya dawo ki ce masa ya je inda na tura ya je inda na tura shi kuwa? A'a fa ai tun a ranar fa ya same ni a ɗakina. To me ya ce? Cewa ya wai shi akwai wacce yake so. To akwai wacce yake so?
Ina son na san me wannan kalmar tasa take nufi, ki tambayar min shi. Ai da kai ka tambaye su Alhaji zai fi gaya maka cikin sauƙi. Kawar da kai Alhaji ya zuwa can ya ce na lura ke kike ɗaure masa gindi yake abin da ya ga dama. Ni umarni na bashi ba shawara ba ya je can ɗin. Jim ta yi zuwa can ta ce Alhaji ka fahimce ni, yaro yana da matsala. Gara mu bi shi a hankali har ya kawo mana yarinya da kansa. Haka za mu yi ta zuba ido muna kallon shi yana neman shekara 40 babu aure. Ba kya gudun ya jawo mana magana? Subhanallahi. Alhaji, yaro ai da nutsuwarsa, nutsuwar banza, waliyi ne shi. Na gaji da zuba masa ido, ki gaya masa ya je inda na tura shi. Shi kenan, zan yi yadda ka ce. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.